Wannan al'amari da dama muna a kan shi, wanda shi Malam Sheikh Tanimu Mai Rawani yake jagorancin Majalisar Tijaniya a nan jihar Kaduna, ake ta fafutuka, ake kaiwa, ake komowa. Kwatsam sai ga shi an gayyato mu wannan zama da wannan tarurruka da wannan alkhairi ya zo ya sauka mana, ya jaddada waɗannan aikace-aikace da ake yi. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Abu na farko da nake so mu yi magana a kai shine, wallahi kowannenmu nan ya tsaya ya makan shi karatun tanutsu, ya san ba yau ba ne matsalarsa, ba shi kan kansa ne matsalarsa ba. Ni da nake da ƙaramin shekaru a cikin mafi yawan wanda suke a nan, na yadda da cewa ni a kan kaina ba matsala ba ne, duk yadda suka dama za mu sha. Matsalar wanda suke bayanmu ne. Da ni da na kama hanyar 50, duk yadda aka dama za mu sha, za mu ƙarasa, ba wani matsala. Amma babban matsalar shine abin da shi ya faɗa mana, kar mu bari yal'anu ba'dhum ba'dha. Na baya na tsine wanda suka zo a baya, suna tsine mu magabatansu saboda ba sa musu turban da za su rayu mai kyau ba. Wannan shine babban kalubalen mu. Yau muna watan yau me ke karewa 21, yau 31 ko yau ke karewa ko? Wannan gwamnatin ta cika shekara 3 daidai. Ku dukkan ku nan yan jihar Kaduna ne, a tambaye ku a ɓangaren ku na rayuwa, menene kuka gani wannan gwamnatin ta tsinana muku a addinance? Mene gwamnan jihar Kaduna, gwamnan nan da ke ci na yanzu, ba ɓoye-ɓoye, wannan gwamnan da ke ci na yanzu da ake ce mai Sanata Uba Sani, me ya tsinana muku ne yau a jihar Kaduna? A ɗariƙance, addinin ku an ba ku scholarship, an maku gina muku masallatai, an tallafa wa makarantunku, an ba wasu mukamai a cikinku su dawo su taimaka ma jama'anku. To don me za ku yaudar kanku? A cin siyasa ana cin riban shi a duniya ne ko a lahira? Ku gaya mu. Zai tsallake da za ka jira shi ne ya tsallake da kai siraɗi, ko zai baka alkausar ne ka bari sai alkausar ne zai biya ka, ko a'a yana da wani mukami ne a aljanna, gobe a lahira zai daga darajar ka da ita aljanna? Ina ne zai biya ka a wannan zaɓen, a wannan siyasar da kuke? Ina za su baku? Me za su biya ku da shi? A ina za su biya ku a nan duniya? In sun maku kun gani, ku faɗa mana. Idan kuma ba su ba ku haƙƙin ku ba, ku faɗa mana. In mu ne ba mu gani ba, ku nuna mana. Idan kuma a'a mu ne ba mu ji ba, ku faɗa mana mu ji. Idan ko ba ku ji ba, ba ku gani ba, to tafiyar ta sake kenan, ba za a ci gaba tafiya haka ba. Dole a sake lale, a duba tafiyar, a kalle ta, a kalle ta, a mulmula ta gaba da baya. Dan hadisi ya ce mana ba a sarin mumini a rami so ɗaya. In ya saka hannunsa aka cije shi, to ba ko zai mayar ba in dai mumini ne. In ka ga ya mayar an cije shi, to ba mumini ba ne. Saboda in mu mun yadda da imaninmu da musuluncinmu da addininmu, to ba za mu yadda da irin wannan tafiyar ba. Ba kuma muna cewa a'a mu ba mu da tare da shi ba ne. Mun faɗi abu guda biyu, na sha faɗin wani magana a baya. Ko mun kasa yin ma wani kamfen a zaɓe shi, amma ba za mu kasa kamfen ɗin mu ce kar a zaɓi wani wanda bai mana daidai ba. Ko ba mu yi wani kamfen a zaɓi wani ba, za mu iya fitowa mu kamfen kar a zaɓi wani don bai mana adalci ba. Wannan shine gaskiyar magana. Don haka nan siyasa ake yi, ƙuri'a ke aiki. Kowa ya ta dukkaninku nan ba ƙuri'unku ake magana ba, ku jagorori ne, ƙuri'o'in jama'anku ake magana. Magidanta ne, ƙuri'o'in iyalanku ake nufi, ƙuri'o'in ɗalibanku ake nufi, ƙuri'o'in matanku da 'ya'yanku da wanda za ku faɗa su ji su ake nufi a matsayinku na jagorori. Ba maganan ƙuri'anka kai kaɗai ba. Ai maganan ƙuri'anka kai kaɗai an wuce wannan, ba wannan shafin karatun ake ba. Ana maganan na 'ya'yanka, na iyalanka, na almajiranka, na duk wanda zai faɗa za ka faɗa ma ya ji, to ƙuri'ansa ake magana. Ku tanada ku ije, lokaci na nan. Wannan lokaci lokaci ne na ƙwato ma wato almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu Wato abin ɗinsu, haƙoƙinsu a hannun waɗanda suke neman su zalunta. Mun sha faɗa, ko a shekara na 2003 da 23 da aka yi zaɓe, an ai wani zama, ni ɗinnan an gayyace ni, na gaya wa jagoran mu ba muna neman akwai ba mu haƙƙin kowa ba ne. Mu muna son kowane musulmi da kirista a bashi haƙƙinsa, mu ma a ba mu haƙƙinmu, kamar yadda shi ya faɗa a nan. Mu ba mu yadda da zalunci ba. Ba za ba irin wasu ne in sun samu mukami suna ganin su in sun dafa mukami su cuce ka lada za su ne. Su in suna neman kusanci da Allah, to su danna haƙƙinka, su suna ga nan ne za su samu kusanci da Allah. Idan ba su baka haƙƙinka ba, suka hana ka appointment ka cancanta, to su suna ga wannan sun yi abu daidai, za su nemi lada a wajen Allah da wannan. Idan ka cancanci a baka scholarship su hana ka, suna ga wannan abin shi za su nemi lada. To mu ba haka bane. Saboda haka nan muna biyayya da kowa, kuma ba ma hafsada da kowa, kuma kowa za mu ce mishi in ya samu mukami a mukaminsa a ci lafiya a sauka lafiya. Amma akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar ƙin dillanci, rana kuma na nan zuwa. Idan da wani ɗan siyasan da yake da alfahari da wani abu ya kai shi mukamin ba ƙuri'ar al'umma bai fito ya faɗa. Idan akwai ɗan siyasar da yake ganin bayi buƙatar namu ƙuri'an, shi ma ya fito ya faɗa. Muna shirye ne, muna kuma sa ido kamar yadda za mu bi shugabanninmu sau da ƙafa, ina za su ce a yi, wani ƙa'ida da tsari za su nuna da sharuɗa kafin a je a kaɗa wani ƙuri'a a shekara ta 2027. Allah ya datar da mu. A yi haƙuri, a ƙarshe wani abu ya taso a masarautar Zazzau dangane da intabiyu da ake yi na limamai a masarautar Zazzau. Masarautar Zazzau tana da kwamiti a ƙarƙashin wazirin Zazzau, wanda mai martaba tun zamanin martaba Shehu Idris akwai wannan kwamitin. In kuna son buɗe masallacin Juma'a, sai kun an tura sunaye, an zo an je, a'a, sai an je an sanar, an rubuta, an nemi izini, sun zo sun duba, sun tabbatar da abubuwan da suke bukata ko ya cancanta a samar na masallacin Juma'a, sannan su bayar da izini ku tura sunayen mutane a je. Malamai, akwai 'yan ɓangaren mutanen ɗariƙa, akwai Izala, akwai duka kowanne a wannan kwamiti da waziri ke shugabanci. Sai a zauna a yi interview, daga baya a ce wane ne na ɗaya shine limami, wane ne na biyu limami, wane ne kaza. Idan an je tun a farko an ga masallacin ku bai daidai ba, a ce wannan masallacin akwai matsala kaza, dalili kaza da dalili kaza ba zai sa ba za mu iya ba da daman a yi Juma'a a wurin ba. To a yanzu an samu ƙorafe-ƙorafe wanda muka ga yana yawo a social media na cewa wata ƙungiya tana cewa ita ba a yi mata adalci ba, an rufe mata masallatai, an hana ta buɗe wasu masallatai. To ba ku bari ku ji ku sani, ni ɗin nan a nan Sabon Gari Local Government na jagoranci masallatai biyu zuwa uku akan a buɗe su. Har zuwa yau ɗin nan ba a yi approval an yadda a buɗe su ba, kuma ba mu koka mu kowa ba, mu taɓa faɗa ba sai yau. Ɗaya daga ciki za mu iya complain irin yadda suka yi complain, don sanda aka tashi turowa kwamitin mix ne tsakanin Izala da ɗariƙa, amma 'yan Izala zalla suka zo suka duba mana kwamitin. Ina wurin, suka duba mana masallacin, muka nuna musu dukkanin wuraren da ya kamata a duba, suka gani, suka zaga. A ƙarshe suka ba da report a faɗin cewa bai cancanci a yi sallar Juma'a a wannan masallacin ba. Suka ba da wannan report ɗin, kuma muka haƙura saboda biyayya. Malamanmu sun ce mu yi biyayya, shehinanmu sun ce mu yi biyayya. Kuma mun ga masallatan da ba su kai wannan ba, an ba su dama sun buɗe masallacin Juma'a, amma muka haƙura. Na biyu, akwai wani masallacin, Allah ya ji kan Albabello, shi ya sani cikin wannan aikin. Akwai Alhaji Ali Mai Wake, sun san shi, su Malam Gasu. Ya zo aka ce shi ma muka rubuta takarda, aka zo aka nema, aka kai aka komo, aka ce sai mun yi kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Aka buɗe wurin, aka yi ɗakin, aka ƙara wursuwa da ta gefe, da har zuwa yau ɗin nan ba a ba mu izinin mu zo mu sallar Juma'a ba. Kuma ba wanda muka kai ma kuka, kuma har gobe har jibi muna nan muna biyayya. Na uku, akwai wani ma'anan wajen Tsugugi, shi ma akwai shi, sun ɗungumo sun zo, har an kira wani babba cikin 'yan siyasa a wannan local government ɗin akan wannan maganar, amma har yanzu ba a yi mana ba, mu ji komai ba. Na huɗu, akwai wani Wanda shi ma ba irin abin da bai cika ba kaf, amma har zuwa yau shi ma ba a buɗe mana shi ba. Mun je ƙarshe aka buɗe salawatul khams, shi ma mun san abubuwan da ke a kewaye. Bayan wannan duka a Zariya, Sabon Gari da abin nan. A Kaduna ina da wasu da ba sai yanzu ne lokacin bayaninsu ba. To waɗannan abubuwan duka akwai bayanai, akwai matashiya, kila akwai ma majalisai da za mu yi su masu tsawo akan waɗannan abubuwan. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka mu ba ma neman tashin hankali da kowa, kuma ba ma ɗaukan kowa a matsayin kishiyanmu. Mu ne wanda ake ƙwace ma masallatai, saboda da ɗa da uba wane ya riga zuwa duniya? Ah, to ta ina ɗa zai ce uba ya ƙwace mishi kaya? Eh, ai sai dai ɗa ya ƙwace mu uba. Saboda haka, haka aka yi ta mana, haka aka yi ta mana, haka muka ta haƙuri. Saboda haka mu ba mu da matsala da cewa ba mu taɓa ganin wani mai sarauta ko sarki ko hakimi ya ƙwace kayan wasu ya ba mu ba. Ba mu taɓa gani ba, ba mu ga wannan ba, ba mu ji labari ba. Hasali ma sai dai mu da an akan zo a yi mana haka, a yi babakere, a ƙwace, a bankara, a ba mu haƙuri, a ce mu matsa muna da wani a can, ko ko za a ba mu fili, ko ko wani ma dai muna ji muna gani haka nan. So da haka Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, Allah ya karɓa mana. Ga masallaci na a unguwar Liman, har yau ba buɗa mana shi ba. Masallacin mu ne. Ga masallatai nan ba iyaka, ba za su lissafa ba. Za mu zo mu majalisi a yi fashin baki akan waɗannan abubuwan. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum.
Ai muna nan da majalisi da za mu yi a cikin kwanan nan